Kai ka sauka, ba za ta ma ba da jikinta gurin kyautata maka ba. Kana sawa fit fit ka fitar, ka tara bura, ka koma gefe ka yi shiɓiɓiɓi kamar wata kuɓewar da ta jiƙe a ruwa. Ta ya za a yi ta ji daɗin faranta maka idan kai ma baka gyara ba? Ka gyara burarkan nan kai ma ta ji zamzam. Ga namijin goro nan da zuma, ka yi amfani da shi. Ka gyara bura ta dinga tsayawa car, ko ba ta da girma, idan dai tana tsayawa tana ba da hakkin abin da ake so, sannan kana sarrafa ta yadda ya dace, tsaf za ka gamsar da matarka. Amma a ce duk girman burarka da iya wani ɗinta ana cin ɗaya biyu bura ta kwanta ba za ta miƙe ba, ai an samu matsala. Ku daure kuma ku dinga gyarawa. Idan kana gyara burarka, dole ita ma za ta gyara maka. Idan tana gyara maka gindinta, tana tsaftace dukkanin jikinta, ita ma tana son kai ma ka tsaftace naka, ka gyara taka burar, ka yi kyakkyawan gyara inda za ta ji daɗi, ta ji daɗin kyautata maka kai ma. Rayuwar nan taimake ni in taimake ka ne, kyautata wa juna ake yi. In ka kyautata wa mutum, shi ma ya kyautata maka. Kar ka zauna kai ita tana gyara ko da yaushe, kai kana zama da gajeje. Idan kana zama da gajeje, ba za ta ji daɗin biya maka buƙatar ka, ta zaƙe ta yi yadda za ta yi don ganin ka samu kwanciyar hankali da satisfaction ba. Amma idan kana gyara, to wallahi ita kanta ko da ba ta son gyara, kunyan ka zai sa ta yi wannan gyaran, saboda kai za ka zo mata ne a tsaftace da komai da komai. Amma duk tsaftar mace, idan mijinta ta yi ta yi da shi abu ya gagara, to fa dole za ta fara gudun shi. Saboda shi wari a jikin mace ko namiji yana kashe sha'awa. Idan dai mijinki zai kusance ki ya ji wani ƙarni a jikinki, to nan da nan za ki ga sha'awarsa tana raguwa a kanki. Sannan kuma maza, idan mace za ka kusance ta, ta ji a hammatarka na wari ko kuma wani ƙarni na tashi a haƙoranka ko wasu abubuwa, rashin tsaftarka, sai ta ji ba ta sha'awar ka kusance ta. Duk da tana iya ƙoƙarinta gurin ganin ta sa ka yi tsaftar. Ka kula da aske gashin hammata. Maza yawanci ba sa son aske gashin hammatarsu, ban san me yasa ba. To ko da ka yi wanka ka wanke gurin sosai, wani yana da saurin zufa, kana kanta ma sai ka sake yin wani zufa. A dinga askewa don Allah. A kula, a dinga ƙoƙarin kyautata wa juna. Ka tsaftace jikinka, ka gyara kanka kamar yadda mace ma za ta gyara saboda kai. Sai a samu kwanciyar hankali da fahimtar juna a irin wannan lamarin. A ci gindi lafiya.